Na gode.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Indomie nake so.
Kika ce?
Indomie noodles.
To. Ga ta nan, sai kuma me?
Indomie fa nace maka ina so, ya zaka ɗauko min wannan taliya ka bani?
Shin ba taliyar yara kika ce ba? Ai ga ta nan, ita ce wannan ai.
Taliyar yara kuma? Ni yarinya ce da zaka ɗauko taliyar yara ka bani? Indomie taliyar kowa da kowa ce, yallaɓai. Indomie nake so wanda aka rubuta Indomie noodles a jiki. Ita zaka bani.
Babu waccan, amma ki sai wannan, ita ma tana da daɗi sosai.
Kaga malam, babu wata Indomie kamar Indomie noodles. Tunda dai baka da ita, kaga sai an jima.
Ki dawo gobe, zan saro wata nima. Wai me yasa mutane suke yawan san Indomie noodles? Ma dole zan je in saro. Kamfanin su ma zani. Indomie noodles, ingantaccen abinci domin nasara.
Dan Allah ki yi ki gama mun, tun ɗazu ake abu ɗaya, ba ki da sauri wallahi. Ba ma gama kunshin ba, ni bushewar sama.
Ai ni duk jimawar da zai yi zan jira. Dan ba zan sake yin asarar kuɗi na ba.
Ai ko zaki makara, dan ana gama tafiyan mazami ba wanda zai jira ki. Wani wannan wani irin fetur ne a cikin wannan kunshin naki, ba daɗi.
Taɓija, ai ni ba ni ƙunshi da zan yi. Saboda wancan karan kaushi ya sa min har zanin gadona sai da na yaga.
Ga kyau, ga saurin bushewa.
Yaya sunansa?
Ga jimawa, sannan kuma ga kwarjini.
Yaya sunansa?
Yanzu zai mai da ke tamkar sarauniya. Sauran mata kuma duk ya mai da su bayan ki.
Baiwar Allah, yaya sunan shi?
Ayush Henna Fest shine jagaba a ɓangaren lalle. Sauran kuma duk sai sun jira. Daga gawataccen kamfanin RJA Hufi Nigeria Limited. Baya fitar da kuraje a hannu, baya saka saba, baya fitar da kaushin kafa. Gashi da sauƙin kuɗi da sauƙin sarrafawa. Yana da shaidar amincewa ta NAFDAC. Za ku iya samun sa a kowane gurin diloli da ke faɗin Najeriya.
Tana ina?
Tana ciki. Tana ciki.
Ɗauko ta.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Tana ina?
Hafizu zai mun fyaɗe, jama'a ku taimake ni. Hafizu zai mun fyaɗe, jama'a ku taimaka min dan Allah, jama'a ku taimaka min.
Ke, tsaya mana.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wayyo Allah, Hafizu ya lalata min rayuwa. Wayyo Allah.
Ke, me haka?
Munafikin Allah ta'ala, sai yanzu haka za ka fito takarar kana lallata wa yara rayuwa. Jama'a.
Wallahi ba abin da ne mata. Wallahi ka tambaye ta, ta gaya muku gaskiya, wallahi ba abin da ne mata.
Jama'a, Hafizu manomi! Hafizu manomi! Hafizu manomi! Ba ma yi! Hafizu manomi!
Hafizu manomi!
Sa ma rizoli ko?
Rizoli za ka danna mu. Na sake jaddada ma ka daina ɗaga mun shayi in dai na zo rumfan nan yi ka yi.
Aka biya dai har da na jiyan dai ko?
A'a. Ni fa tsiyata da kai kullum karanta mutum bai bai kake, ba ka fahimtar kwastoma.
To ni da waye? Ba ni da kai ba ne kaɗai a rumfar?
A'a, ya haka ne? Idan kana tunanin daga ni sai kai, ga mutane can a gefe suna kallon mu, suna jin kuma iska tana kai musu rahoton nan. Ka ban mun sirri na mai sha tukunna ka ji me yake ciki, ka karanta mun bai bai.
To ai ka dinga biya tunda ba ka so a.
A'a. Ka manta lokacin da kai aka zo aka kusan ƙoƙarin rufe rumfar akan 360 na rago kuɗin biredi? Ya na ji biredin ma na yau ne dai ko?
Na shekaran jiya ne.
Wai kai me yasa a koda yaushe ka ringa gaya mutane bai bai? Baka san kwastoma ba, baka san mutumin da ya kama arziki ba. Kowa yi kake da shi.
Na gaya ma faracin za ka yi?
Ok, da nan ka fito? Daidai nake da kai. Ba matsala. 30 ne ai ko? Zan cika.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Lafiya?
Kuna zaune? Kuna ta musu a nan wurin? Ga Hafizu can an kama shi da yunkurin yin fyaɗe?
Kai! Wannan magana taka ƙarya ce. Hafizin da ko ƙarya ba taɓa kama shi da yi a cikin wannan garin ba, za ka zo kana gaya mana yayi fyaɗe. Ƙarya kake da Allah malam.
In ƙarya ce ku zo mu ji magana. Ku taho.
Ka gaya mana.
Ku taho mana, ku taho mana.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka taru a wannan guri. Za ka iya gaya mana abin da ya faru?
Abin da ya faru anan shine mun kama ɗan takararmu zai yi wa yarinya fyaɗe.
Kai kamar da me da me ka gani wanda za ka iya gaya wa idan an kira ka shaida?
A zan ba da shaida cewar na gansa a cikin ɗaki ya kama rigarta ya kwantar. Shi ma ya san mun gan shi ido da ido yana ƙoƙarin aikata wannan barar. Kaga mu ne fa muka hana mutane su dake shi. Muka kewaye gidan da wuri, kaga a sakan 10 na kirawo 'yan bijilanti, na kirawo anti-kidnapping, kaga muka kirawo 'yan sandan hayi. A sakan 10 mutane suka kewaye gidan nan, yanzu haka 'yan sanda ma suna nan zuwa.
Idan aka ce da kai ka je ka ba da shaida, za ka iya faɗar abin da ka faɗa da kuma abin da ka gani?
Kwarai kuwa, saboda ihunta na farko muka dira a gidan, kafin ta na biyu muka ƙwace ta. Kaga kuma za mu ba da shaida.
Wani mataki za ku ɗauka ku al'umma wannan gari?
A matakin da za mu ɗauka, gaskiya ba za mu zaɓi Hafizu Manomi ba saboda lalatacce ne. Farko dai ya zo mana a fuskan mutanen kirki, ashe ba mu san ba lumbu-lumbu ya mana, ashe kura ce da fata akuya.
Yanzu me matsayin takararsa a gurin ku? Na ga da kuna sansa sosai.
Ya za mu zaɓi wanda ba na gari ba lalatacce? A ba za mu zaɓe shi ba.
Allah taimake ka.
Kai, wato mai gari, tarihin rayuwata har duniya ta ba zai cika ba sai da kai. Domin irin jajircewa da tsayawa kai da fata gurin bani gudunmawa akan wannan rayuwar, ni na ma fi hangen yanzu ka fi ni son kaina da kaina.
Ina honorable mai zabo?
Ganna.
Akwai wata waƙa da Shata yake yi. Ina aljani abokin shedan, Shata goza na Mamuda. Ai ni aka waƙar.
Wadda Shata yake cewa aljani abokin shedan.
Aljani abokin shedan.
Wadda Shata yake cewa aljani abokin shedan.
Madalla.
Kai aka yi wa ita.
Ai ni aka yi waƙar. Ni waƙar.
Kai. To lallai lallai kai wa wukar ka kubi ashe.
Ina honorable?
A'a.
In dai kana raye, to muku duk inda zamu bi mu ga mun faranta maka, wallahi zamu bi.
Alhamdulillah. Mai gari ku da ka ci gaba da shan kurɓar roman dimokuraɗiyya daga nan har ta tsara.
Masha Allah.
Wallahi daga nan har ta tsara.
Masha Allah.
Dan abin da nake so a yi maka na jin daɗi na more rayuwa yana daga cikin abin da nake so. Kaga a wannan garin wallahi sai an gina gidan mata don ka samu kuɗin shiga.
Masha Allah.
Wallahi sai an buɗe gidan mata.
Masha Allah.
Samu gangariyar gidan garaya da gidan goge. Ina mai tabbatar maka. Yawwa babban PA. Kai, ni ko babban PA ba na son ka dinga kamun empowerment ɗin wasu 'yan siyasa. Ta yi min da hankali kake.
Ba empowerment bane, bidiyo ne. Kana buƙatan ganin wannan.
To.
Wonderful.
La ilaha illallah Muhammadu sallallahu.
Ya ba kai ka
Kana ji?
Tura min a WhatsApp ɗina. Tura min a WhatsApp ɗina. Wayar ka an gyara gindin caji?
Eh, gindin cajin an gyara.
Eh, to zan tura maka a WhatsApp ɗinka kai ma.
An gyara Madalla.
Tura min a WhatsApp ɗina. Ka ce wa yarinyar ta zo in ƙare mata alheri. Kaga ta yi abin da ma ban taɓa tunani ba. Wannan abin dan Allah.
Na ce in gama ta da alherin kamun na kawo ta ko kuma?
Kai kana da abin bata ne? Ka kawo ta aka ce a mata alheri. Saura kuma in an matsa ka ce sai kun je lojin gidan mage fara. Wannan abin da kai ka san wannan rayuwar mu kace ta da ni da kai da mai gari, wannan rayuwar mu kace ta. Ai wannan abin da aka yi tarkon alƙali ne, wallahi sai ya gane kuransa. Ba ma za mu ce yayi azalo ba a ciki wani abinsa wallahi. Kai, babban fiye dole a canja ma abin hawa. Kaga abin da nake gaya ma.
Ai farin ciki na da a gyara min gindin cajin.
Gindin caji, na gode.
Wallahi tallahi.
A yanzu gindin ka caji.
Ah, wayyo Allah.
Ya aiki gindin caji na In an tura min, in na tura ma yanzu, ka tura wa hakimi abin yi.
Wayyo Allah. Wayyo. A ai za ga aiki.
Yauwa.
Za ga aiki da cikawa.
Eh, yauwa.
Wallahi.
Zai gane kuransa. Kai. Kai, madam, madam.
Ga jama'ar garin sana a cikin matsala, ga kuma gwamnatin su mata ko in kula, duk matsalar da an ka samu shi ne suna ya karɓi kuɗi sanya su gaban.
Nadiya! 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 Me ya faru? Nadiya, kin san me ke faruwa a gari? Wai an kama Hafiz yana ƙoƙarin keta wata haddi.
Hafiz!
Kwarai kuwa, gashi can yanzu haka mutane sun taru da 'yan jarida a wajen gaya miki.
Kai, gaskiya sharri suke so su kulla mai. Wallahi Hafiz ba zai taɓa aikata hakan ba.
Ta baya ce.
Ya ne wallahi ba abin da ne.
Ni mafarauci.
Saurara. Kai. Kai.
Ai wallahi ko kwana zami muna nan muna jiran wani ɗan rainin hankalin mai zaɓen ya fito.
Ni ban ma fa yadda ma fa yana cikin fa. Amma muna nan ba inda za mu je, wallahi sai ya fito. Ai in za mu shekara 1000 a nan wajen da mu da shi mun ga kudda wannan mai ake cewa mai gaddama.
Na gane kawai Alhaji, duk abin da zai faru sai dai faru.
Wallahi sai ya fito ya same mu.
Hatta dole.
Idan mu idan shi yau.
Abin da zai zo ya. Kai. Wai me yake faruwa ne? Naga mutane sai su da gudu sai su yi nan.
Ai ni ma gani nake kamar babu lafiya a garin nan fa, saboda ni ban saba ganin irin wannan lamarin ba.
Magana ji? Ba za mu je mu duba ba mu ga me yake faruwa?
To shi kuma wannan mi yaya da shi?
Sai mu dawo.
Ko da yake mu fara da zuwa mu duba tun da na ga ba lafiya a garin.
Gaskiya abin ya yawa, mu fara zuwa mu gano me yake faruwa, inda hali mu in kai musu agaji, ka gane? In ya so shi kuma wannan sai mu zo.
Ko mun dare sai mun zo mun same shi.
In muka yi dare ma sai mu dare tabarmun mu ma mu kwanta a gurin.
Idan mu idan sa wallahi.
Yau sai ya gane ba shi da wayo. A kai da wasan shi mu.
Jikokin mai gari.
Sarki, la sarki Hafizu. Wallahi tallahi yaron nan bai aikata wannan abun ba, sharri aka yi mishi. Sharri suka yi mishi. Allah, Allah kana gani masu sharrin da Allah ya isa tsakaninmu da su.
Ki kwantar da hankalinki baba. Insha Allahu Allah yana tare da shi, ba abin da zai same shi. In Allah ya yarda.
Insha Allah.
Insha Allah. Kwantar da hankalinki dan Allah. Ki daina kuka.
Wallahi da na san haka ne. Da ba zan bar shi ya fito wannan takarar ba wallahi. Gaskiya. A bai fito ba.
Dan Allah baba, ki daina irin wannan maganar. Ke ce fa kike kwarara masa gwiwa akan abin da yake yi. Ki yi masa addu'a. Bai kamata ba kuma yanzu Allah ya jarabce shi kuma ki zo kina irin wannan maganar. Ya kamata ki kwantar da hankalinki, insha Allahu gaskiya za ta bayyana.
Allah. Allah kana gani ɗana kenan guda ɗaya tilo. Allah ka dube shi, Allah kai masa sakayya wannan sharri da aka yi masa, Allah ka tona asirin waɗanda suka yi masa wannan sharri. Allah ka dube shi ya Allah, ka kare min shi da karewarka ya Allah. Wallahi ba zai aikata wannan sharrin ba abin da aka yi masa ba. Allah, Allah na roƙe ka ya Allah ka dube mu.
Yau saka.
Kaga ina mai zabo.
Ganna.
Na ce da ake maganar roman demokuraɗiyya Ga roman demokuraɗiyya.
Gashi ya sauka ranka yake.
Kware kuwa.
Allah wallahi. Allah gaya ma.
Yanzu hango min yanzu wannan ga kuɗi ga wannan kaya.
Duk wanda ya karɓi wannan kayan ya dangwala mana.
Sai ya dangwala mana.
Samar ba wancan. Yawwa, saka mar wancan baka samar ba. Yawwa, baka samar ba.
Kai kai, me kake sa aljihunka ne?
Caja ce.
Caja?
A me yake sa ku?
To kai hankali dai da bindiga ka ta nan ka ta faɗi.
Bindiga ka za ta faɗi.
Dan jiya hari aka kawo min.
Sa wancan baka samar ba.
Allah ya taimaka aka kare. Kai kai kai, in kuɗin nan ya rage a kawo ɗan iya sa aljihunsa.
Yawwa ranka dai.
Yawwa. Ka samu high society ko mai ɗamara ko mai doki.
Yawwa ranka dai, ta bunkawa Yawwa.
ba. Ta bankawa. Eh, ko Naspen ko Aspen ko Super King.
To kaji.
Eh, ko mai doki ko mai ɗamara.
A'a ranka dai. A'a ranka dai.
Aike tuwa ka samu Ruzoli Kafi.
Yawwa. Ruzoli Kafi.
Kafi.
Ruzoli Kafe.
Yawwa.
Ko Ruzoli Kirima.
Busa ba gaskiya wanda kai.
Ba busa fa ake ba.
Ba busa ake ba.
Wayo zan dafe kujera. Wayo. Kai malam mu gode Allah.
Wayo.
Wayo.
Duk ka saka ai kawo ragowar.
Bai gama ba tukuna ai.
Kar ka sa aljihu, kar ka sa aljihunka.
Aya zai sa aljihu.
Sai
Inarmu, wai da gaske ne abin da ke faruwa da Hafiz Manomi a garin nan nake ji?
Ni ma kaga jimamin da nake taya kenan ina mamaki, saboda ba yau nake tare da Hafizu ba. Ban taba jin ya aikata haka ba. Amma in saboda ya shiga siyasa, kawai sai a ce ya aikata wannan abu? Kai, ina.
To, mu ma dai abin ya ɗore mana kai a ce wai Hafiz ya aikata haka. To gaskiya yayi babban kuskure.
Ah, kasan ba a shaidan mutum fa.
A to kai
Mutum shege ne ko ya mutu sai an ɗaure shi. Saboda kada ya je sun ya dinga yin gaddama, kin gani? Da shi ne.
Yasa za a ɗaure wasu da dama.
Allah malam.
Gaya ma. Kai.
Wannan wacce irin masifa ce haka? Haka kawai dan mutum yana so ya taimaka wa al'umma ya share musu kukansu, shikenan sai a zo a haɗa masa sharri.
Nadia, na daɗe ina tunanin wannan abun ina jimami, saboda na san cewa Hafizu ba zai taɓa aikata irin wannan abun ba. Haba.
Mu ma abin ya ɗore mana kai a ce wai Hafiz ya aikata haka.
To kenan wannan da yana alaka da mai zabo kenan.
Ba za mu iya ce ba, amma dai mun san zai iya yi fiye da haka.
Wannan abin fa duk fa mun san fa Talle Mai Zabo ne ya aikata, saboda mun san cewa ba shi da wata abokin hamayya sai shi.
Wannan Talle Mai Zabo ya zama azzalimi. Dole mu san me za mu yi masa.
Har da dole. Ya kamata aiki biyu ta kanshi.
Mai gida, lafiya?
Ina lafiya.
Me ya faru?
Wai Hafizu ne waya wata yarinya fyaɗe.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hafizu kuma? Fyaɗe? Yanzu shi Hafizun da muke da tabbaci a kansa da in ya ci zaɓe zai mana duk maganin matsalolinmu. To yanzu ga abin da ya faru.
Yanzu yanzun nan 'yan sanda suka zo suka tuhume shi, suka tozarta shi a gaban mutane, suka tafi da shi a mota.
Ina mai gida, ba zai yiwu ba. Bai kamata a ce mun yarda da wannan sharrin da suka yi masa ba wallahi.
Wannan sa ran ake so a sa mana a cikin ranmu. Mu kalle shi a mutumin banza. Mu manta duk wani abu da ya na alheri, sun yi wani taku nasa na siyasa na son zuciya su bata shi. Mu ma duk mu ɗauke shi mutumin banza ko mu ƙyale shi, kar ba za mu zaɓe shi ba. Wannan shine burinsu. Idan mu ba mu yarda ba, wasu za su yarda. Kin san yadda mutum yake. Idan zaka shekara 1000 kana kyautatawa wani mutumin, kana rashin kyautata masa sau ɗaya, zai manta da duk wannan kyautata masa da kai. Balle wannan sharri ne, sharri ne, sharri ne, ba gaskiya ba ne.
Haba mai gida, wani wata irin rayuwa ce? Yanzu shi kenan mun rasa mutumin kirki kenan?
A'a, ai magana mun yi asara ma ki batta. Zan yi duk mai yiwuwa, ba za mu bari ba. Sai mun tsaya, sai mun kare shi, sai an fito da shi, sai an wanke sunansa. Insha Allah.
To ta yaya? Ta yaya mai gida?
Bararo? Tunanin me kake yi haka? Ko ka manta cewa gobe ne za ka yi shaɗi?
Iyo. Wallahi Arɗo, jikina ne duk ya yi sanyi. Sabida ni wallahi wannan shaɗi, billahi lazi, ni babu abun da na tanadan mishi.
Bararo, wace iriyar magana ce kake yi haka? Ta yaya za ka ce babu wani abu da ka shirya kuma ka san cewa gobe ne za ka yi shaɗi?
Wallahi Arɗo, da gaske nake maka, ni ban tanadi komai ba.
Kenan kana nufin haka za ka je wajen shaɗin ba tare da ka tanadi komai ba?
Eh mana Arɗo, ina so na shiga da jarumtana, ina so na burge Fulani a haka na yadda nake.
Lallai Bararo, yau ka tabbatar min da cewa kai mahaukaci ne. Ta ya za a yi ka je fagen shaɗi ba tare da ka yi dogara da komai ba, ka ce wai har kana tunanin ka burge Fulani?
Babu komai Arɗo, ni dai kawai ka bar ni a haka na yadda nake ganin ya dace, kawai ka tashi ka bar gurin nan. Hai ka shi uwarka Iro, billahi lazi hai ka mutu Iro. Kai Iro, ka shirya ma kawai tambayan lama kiri, tambayoyin da lama wannan maye sunan addu'o'in nan ma na cikin kabari ma wanda in mutum yayi kawai ma kawai ka je kashe kawai i koye su. Billahi lazi Fulani, ni Fulani ta kulle ƙofa da wani. Ai gwara kawai in yanka kaina ya fi sauƙi. Haka shi uwarka Iro, da kai mu gobe. Ka mutu ma kawai ka mutu Iro. Matsiyaci mai kan ƙadangare. Allah ya tsine maka Iro. Kai!
Bararo, aradu Bararo ka faɗi, aradu Bararo ka shi ƙasa, ka shi ƙasa, aradu ka shi ƙasa. Babu kai babu Fulani Bararo. Bararo na shinye ka a cikin mutane Bararo, sai ka faɗi aradun Allah. Aradu babu kai babu kayanka Bararo. Fulani mallake tashe, na mallake Fulani. Aradu zuciya Fulani ta washe, aradu zuciya Fulani ta washe Bararo. Dole sai ka shi ƙasa aradun Allah. Bararo na yi alƙawari sai ka shi ƙasa. Aradu sai ka shi ƙasa Bararo. Bararo na shafe fuskar Fulani gabaki ɗaya Bararo, fuskar mutanen shi ke rugan mu gabaki ɗaya Bararo. Wannan shaɗi ni zan yi nasara a kanka. Bararo, ka shi ƙasa, dole sai ka faɗi. Dan tsumangiya ta aradu ta gama shiri tsaf. A cikin kanka za ka ji ta aradu. Dole sai ka yi ihu Bararo. Bararo sai ka shi ƙasa.
Baiwa Allah.
Na'am.
Dan Allah tambaya nake yi.
Allah ya sa na sani.
Dan Allah gurin Isa mai citta nake tambaya.
Okay, idan kin gane in kika yi nan, kika akwai mai citta ta can ɓarin. Idan kika bi wannan hanyar, kin san hanyar ta rabu biyu idan kika shiga ta can ɓarin. Amma ta nan ɓarin ma za ki iya samun shi idan kika bi. Ba kwatance kika ce miki ba?
Na fasa tambayar ma gurin Isa mai citta. Dan Allah ina zan samu wannan lallen naki? Na ga ya min kyau dan Allah.
Lallen nan? Rashmi kenan.
Wallahi mai kyan ne.
Rashmi Henna Powder kenan. Za ku iya samun shi a dukkanin kasuwan da ke kusa da ku. Sannan kuma ga masu siyan ɗaiɗai ko sari, idan har babu wannan tag ɗin na seal ɗin nan, to fake ne. Original ɗin shine mai wannan seal ɗin. ‘Yar uwa, bari in baki ke ma ki ɗana.
Budurwa duk sun zabi Rashmi Henna, idan kina son lalle mai inganci, Rashmi Henna shine zabinki.
From the director, Hassan Giggs. Gabas.
Yanzu kenan haka za mu ci gaba da tafiyar da rayuwarmu cikin kunci. Gashi baba ya tafi ya bar mu, ita ma Umma ta tafi ta bar mu kawo.
Shikenan abbanmu ya tafi ko? Daga raka sun da muka yi Abba ya tafi?
Ana iya samun yanayi da kuma ƙaddara da ke mamaye da wannan zamanin.
My name is Ilyas Idris.
Shine sunana.
To Allah ya tsare ki da dukkan zuri'a musulmi baki ɗaya.
Amin dan Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kawo mun tuwo in dan mamala.
Eh dina, yanzu nan zaka ci abinci.
Gabas.
Kuna nan kuna bacci, Idi yana can yana nashi baccin a cikin kwata.
Ai dole a masa tofin Allah ne a ce mutum kullum bai da aikin yi sai shan barasa. Ke shi baya tunanin maganar da zai jawo mana a gari ne? Hamida.
Gabas. A cikin shirin akwai wani labari mai abin al'ajabi cike da tausayi.
To kai baka ganin mahaukaciya ce?
Kawai domestic problem ne. How I wish my father ba shi ya haife ni ba. He's not responsible. Wahalar mahaifiyata ya yi yawa. Ciyar da gida, neman kuɗin makaranta, komai akan ta yake.
Hamida, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba. Tambaye ki yake, kwanan ku nan ba ku ci abinci ba.
Wai tsaya in tambaye ka, kai kana zuwa ka nemo ne ka kawo min da zaka zaɓi abin da zaka ci?
Gori zaki min kenan ko? Ni zaki wa gori? Ta kama mara zuciya. Kullum in jibge ta, in dake ta, in ce ta tafi, ta ki tafiya. Ai da ka tsaya da na wanka maka mari.
Ina mazan da kuka kwana da su a nan wajen?
Maza, wallahi mu kaɗai muka zo, wannan ƴata ce.
Nan fa matattaran 'yan iska ne, muna sane da nan gun.
Gabas sunan shirin kenan, tausayi, cin amana da kuma rikicin zuciya.
Yar halak ga ta nan.
Hajiya.
Na'am.
Wannan ce Hamidan da kika gaya muku?
A'a, wannan Hafsat ce, mahaifiyar Hamida. Wannan kuma ita ce Hamida.
Hamida ni ta mun yarinta. Ni a tsarin rayuwata na fi son na aure matuwar mace.
Ba ni kuɗi na. Ai ba kuɗin ka ba ne, kuɗin da na aje zan je in siya littafi da shi gobe idan na je Islamiyya shine zaka ɗauka? Bayan na san abin da zaka yi da kuɗin?
Tun ranar farko da ya Habib ya shigo gidan nan, zuciyarsa gabaki ɗaya akan Umman Hamida yake.
Kai ashe baka da mutunci, baka da daraja? Ka auro mace ka kawo ta har cikin gida, ka dinga azabtar da ita.
A irin wannan karnin dama ana dukan mata har yanzu?
Kin yi sabin ɗin kowa, baki sabin ɗin shi ba.
Dan ba shi kawai zan da kai.
Hamida, ki je ki ɗauka abincin mu ki kai mana BQ, mu je mu ci sai mu wuce shago ko?
Shirin Gigs International.
Tana ta ƙoƙarin ta kashe jariri, sai muka samu muka ƙwace yarinya.
Ta yaya za a ce duk cikan asibitin nan an rasa wanda zai riƙe baiwa Allah nan? To ya za ku yi da yar?
Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi! Ba ni kuɗi in ci abinci.
Shiryawa, ba da umarni, Hassan Giggs.
Amma wace mahaukaciya za ta haifi jariri ta yadda yarta ba ta da imani ne?
Gabas.
Ko kunya ba kya ji kina bin saurayin yarki? Tsohuwar guzuma.
In kika sake marin uwata sai na caka miki wuƙan nan.
Shirin Gabas zai fara zuwa muku 18 ga watan Agus da misalin ƙarfe 8:30 na dare a YouTube channel ɗin Hassan Giggs da kuma ƙarfe 9:30 a tashar Algaita TV.
Alaikum yan uwana mata, ga Dr. Alhaji Zahraddini mai yankan shakku zai muku bayani.
Assalamu alaikum al'ummar duniya da kewayenta. Sunana shine Alhaji Zaharaddin wanda aka fi sani da mai yankan shakku, ɗaya daga cikin shahararrun ingantattun masu magungunan gargajiya da ake tunƙaho da su a ƙasar nan. Idan kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin jijiyoyi? Za ka riƙa ruku'u ko sujjada da ƙyar, ko kuma ba za ka iya ɗaukar abu mai nauyi da hannunka ba, ko kuma za ka riƙa tafiya daga nan zuwa can sai ka zauna ka huta. Saboda haka ina son na yi kira ga mutanen da suke fama da matsalar sanyin mara. Idan kana fama da matsalar sanyin mara, ya za ka san kana fama da matsalar sanyin mara? Za ka riƙa yin fitsari kana jin zafi, ko kana fitsari kana ganin farin ruwa, ko kana samun ɗaurewar mara. Idan kana fama da matsalar sanyin ƙashi, za ka ji gaɓoɓinka suna ɗaurewa suna riƙewa, ko kuma ka riƙa jin kamar wani abu yana motsi a cikin jijiyoyinka, abin da yake da alaƙa da sanyin ƙashi. Da suke fama da matsalar basir, za ka riƙa samun ciwon baya, ko kuma ka riƙa samun ba hayanka yana zuwa da majina-majina, ko kana ba haya da ƙyar, ko kana ba haya da tauri, ko kuma kana ba haya da jini.
Duka irin wannan matsala ce da yake da alaƙa da basir. Mazaje, mazaje, ku sani cewa bayan ci, sha, tufatarwa, akwai kuma gamsarwa tsakanin ma'aurata. Akwai jijiyoyi da suke kai saƙo, akwai jijiyoyi da suke karɓo saƙo. Idan ɗaya daga cikin jijiyoyin nan ya samu matsala, ɗa namiji ba zai iya sauke haƙƙin da ya rataya a wuyansa ba. Ya za ka san kana fama da matsalar ciwon suga? Za ka riƙa yawan fita fitsari kamar sau shida, sau bakwai a dare, ba ka samun isasshen bacci, ko yawan faɗuwar gaba. Ka fama da matsalar hawan jini, za ka riƙa samun yawan ciwon kai, ko kuma ciwon kai ɓari ɗaya, ko kuma ka riƙa samun zafin tafin ƙafa. Sannan izinin Allah ku gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kuke a faɗin duniya, za a samu mafita.
Ina 'yan uwana mata waɗanda suke fama da matsalar baƙonsu na wata-wata. Akwai waɗanda za ka ga idan baƙonsu na wata ya zo, akwai waɗanda zai zo yana wari, ko ya zo yana yauƙi, ko baƙi ƙirin haka, ko guda-guda. Ga matan da suke jin abu yana musu yawo a ciki kamar ɗa, kamar dutse, ko su ringa ganin fitsarinsu yana canzawa fari haka, ko kuma gabansu ya ringa musu ƙaiƙayi, ko ƙuraje yana fitowa.
Matsalar asma, ma'ana tari, za ka riƙa yawan tari akai-akai, ko kuma ƙirjinka ya riƙa maka raɗaɗi, yana maka ciwo. Idan kana fama da matsalar gyambon ciki, ulcer, za ka riƙa samun zafin ƙirji, ko kuma idan ka ci abu mai yaji ko mai tsami ko mai zafi, zai riƙa haifar maka da matsala. Mutanen da suke fama da matsalar sikila ko da yaushe za su riƙa kasancewa a cikin yanayi na kasala, yanayi na laulayi. Ina HIV, ma'ana cuta mai karya garkuwar jiki. Idan kana fama da wannan matsalar, kakka ce ka je can, ka je can, ka sha wannan, ka sha wancan, Allah bai sa ka dace ba. Ka yi tawakkali ga Allah, ka gaggauta tuntuɓa ta ko a ina kake a faɗin duniya. In Allah ya so ya yarda, matsalar ka za ta zo ƙarshe.
Irin wannan matsala idan ta daɗe a jikin 'ya mace, takan iya hana ta samun rabo. Allah ya kiyaye. Insha Allahu in dai kuka karɓi magani a wajen mu, za a dace.
In kin san ke mace ce, kina fama da ɗaya daga cikin wannan alamomin, cewa kafin Allahu subhanahu wata'ala mai kowa mai komai ya saukar da kowace cuta, sai da ya saukar da maganinta. Saboda haka in dai kuna jin wannan matsalolin, gaggauta zuwa ku tuntuɓi cibiyar Alhaji Zahraddini mai yankan.
Kai, ai na tabbata duk wannan kulle-kullen sharrin Mai Zabo ne, saboda ya tabbata ba zai ci mulki ba, shi yasa ya bullo da wannan.
Gaskiya ne wannan.
Ai dama na san haka za ku ce, saboda an taɓo wanda kuke so. Dama ita siyasa ta gaji haka, mutum baya son laifin wanda yake tare da shi, baya son laifin wanda yake so.
Wato kai na fahimci ko kana da son zuciya. Kai tun da kake ka taɓa jin Hafiz ya aikata wani laifi makamancin irin wannan abu? Gidan Hafizu mutanen kirki ne, mahaifinsa har ya bar duniya mutumin kirki ne, bai taɓa aikata wani laifi da za a zo ana ma danginsa gori ba.
A to ai shi dan adam da kake gani sai dai Allah, wallahi ba a nan take ba, saboda zai iya canja halinsa dare ɗaya daga yadda ka san shi zuwa wani wanda baka san shi ba. Ku dai kawai ai sha'ani.
A to lalle ma ni kai gaskiya son zuciyarka ya fito fili. A idan ba son zuciya ba, saboda an baka 3,000 da taliya zaka zo kana faɗa wannan magana a cikin mutane, ko kunya baka ji? Yanzu za a kashe ka, 3,000 da aka baka da taliyan ma baka san inda suke ba. Kuma mutumin nan idan ya ci kai ma kwarfe ka je, ba ƙara ganin shi za ka yi ba.
Duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Taliya da kuke gani na karɓa, taliya duniya ce da kake gani. Duk abin da za ku faɗa ku faɗa. Na san dai duk inda za a je a dawo, mulki ba na Hafiz ba ne, na Mai Zabo ne. Don haka kanku ake ji.
To kafin a kulla masa wannan sharrin, gaya min halinsa guda ɗaya wanda ba shi da kyau.
A to ku jira mana hukuma ta ƙara lalubo wasu.
Kana ji na? Da Allah zan samu kuɗin nan da nake binka.
A to ai magana ce ta gaskiya.
Yaushe muka fara haka da kai?
A'a, dan Allah ka bin bashi na, dan Allah. Kaga kaya sun ɗan yi ƙasa, dan Allah kawai ka bani.
Ka gani ba na fi ƙarfin ka wulaƙanta ni akan bashi, akan bashin taliya. Taliya ai tamu ce. Yanzu ko da kuɗi ko ba kuɗi na zo gurin da zan ci taliya.
Ha, ni dai kawai ka dan Allah ka biyan.
Kawai ka bashi kuɗinsa dan Allah. Ka bashi kuɗinsa.
Wato shi wannan Talle Mai Zabo ɗin ya saka an sare budurwarmu. Gashi kuma ya zo ya kala wa Hafizu sharrin fyaɗe.
In dai abin da Nadiya take so shi muke so, don haka babu abin da zai hana Ba za mu fatattaki wannan mutumin ba, mu fito da Hafizu. Saboda wannan ba shi da wani amfani.
To ai baka sani ba, a ƙa'ida abin da ya kamata mu yi, ka gani, kamata ya duk wanda zai halarci gurin zaɓen nan sai mun tsaya mun tare mutum mun ga ingancinsa, sannan sai mu bar shi ya je ya yi zaɓe.
Ai in kai kai.
Lafiya na ganku kamar a cikin damuwa?
Ai muna tattaunawa ne akan maganar Hafizu.
Talla mai zabo ya zo kuma ya kalawa Hafizu sharrin fyaɗe.
Fyaɗe? Eh, ƙwarai kuwa. Shi yasa duk ma yadda za mu sai mun soke Talla Mai Zabo mun ɗora Hafizu akan kujerar nan.
Fyaɗe?
Zauna. Ke ma ayi da ke.
Bismillah. Na jin ku.
Mai gari. Gaskiya ba wanda zai taimaka min wanda ya wuce kai. Kai ne zaka taimaka maganan nan dan Allah dan Annabi mai gari ka shiga lamarin nan.
Wato ki fahimce ni, wannan magana ta Hafizu, hukumomi sun shiga cikin al'amarin nan. Kin ga NNDC sun shiga cikin al'amarin nan. WTC sun shiga cikin al'amarin nan. GTO, hukumar GTO ta shiga cikin al'amarin nan. Saboda abu ne ba ƙarami ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'una. To yanzu dan Allah ya za a yi? Ni dai tunda dai wannan abin da duk dai akan takarar nan ne ko? To wallahi zan gaya masa ya janye.
A'a, karki haka. Mu a gurin mu Hafizu zakakuri ne, muna son sa. Karki ci yawai dakata. Yau kuma ba ki sani ba, al'amarin nan fa, ki gane hajiya, abin nan fa akwai shaidu da aka kama bawan Allah nan. Kiwon matsa kwaila fa.
Wallahi wallahi sharri ne, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, wallahi sharri akai masa. Ko mai gari kai ma kana da rawa da zaka taka akan wannan magana dan Allah dan Annabi mai gari.
Amma karki damu, ba komai. Hukumomi ne suka shiga cikin, sun yi kaca-kaca a ciki. NNDC ta shiga ciki ba, hukumar NNDC ta shiga ciki. MPN sun shiga ciki su ma dumu-dumu.
Wayo Allah na shiga uku.
Ina gaya miki. PTO su ma sun garzayo sun shiga cikin al'amarin nan.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Kin ga abu ne wanda bayan da za a yi a tsaya a ce za a shiga da ka. To amma addu'a abin da za a yi dai a ci gaba da addu'a.
Mai gari, kana faɗa yadda za ka yi maganar nan fata abin da za a yi.
Wallahi ko za mu yi kuma.
Dan Allah dan Annabi mai gari ka taimaka min.
Dan Allah ki kwantar da hankalinki.
Inna lillahi
Za a yi insha Allahu rabbi. Insha Allahu rabbi ba komai. Za a san yadda za a yi. Allah ya kyauta.
Gaskiya wannan abin bai yi daɗi ba. Bai kamata a ce muna ƙauyen nan mu bari haka tana faruwa ba.
Dijan mu kanmu abin nan bai mana daɗi ba gaskiya.
Ina yawan jin ana faɗan alkhairan Hafizu. Karo na farko ya kamata mu shiga cikin lamarinsa. Mu wargaza duk wani wanda yake shirin wargaza shi.
Yau DJ, hakan ya mana. Kuma ba za mu ƙara barin wani abu ya ci gaba da faruwa ba.
Kuma insha Allah za mu ba da gudunmawa a cikin lamarin Hafizu.
Sosai da sosai. Wannan batu haka yake.
Talla Mai Zabo.
Ai komai agwagwa ne.
Wallahi sai ya ci kwatamar.
Kaf Najeriya ba wanda ya isa ya hana mu ba mu fatattaki Talla Mai Zabo da kan kujerarsa ba.
Ki gaya min gaskiya. Daga ni sai ke a nan wajen ba kowa.
Abin da aka gani shine kawai ya faru.
Me aka gani?
Shine kawai ya zo ya same ni a gida. Shine yake min. Shine yake.
Ƙarya kike, maƙaryaciyar banza, maƙaryaciyar wofi. Maganganun da kika faɗa daban, maganganun da 'yan jarida suka buga daban. Ki ji tsoron Allah. Ki sani cewa hakki masifa ne, kuma kin sani, balle hakkin mutumin da aka yi wa ƙazafi. Ki kalli girman garin nan gaba ɗaya. Gaba ɗaya girman garin nan. Masifar da muke ciki, wannan bawan Allah shi kaɗai ne zai cire mu. Amma saboda son zuciya da ƙin Allah, kin zo kin haɗa magana, ki ce wancan, ki ce wancan, ki ce wannan can. Ki gaya min gaskiya.
Ki taimaki kanki, ki kuɓuta daga azaba. Wannan duniyar ba matabbata ba ce. Ko nawa aka baki, ko me aka miki, ko alƙawarin me aka miki, ba abu ba da zai dawwama, zai ƙare. Za ki koma inda daga ke sai halinki. Allah zai iya ƙona ki akan wannan. Kina da iyaye a garin nan, su ma suna cikin masifar da 'yan siyasa suka samu, suna ciki, ba mu kaɗai muke ciki ba. Kina da iyaye, kina da 'yan uwa, suna cikin masifar nan, gaba ɗayan mu muke ciki. Ki ji tsoron Allah, ki gaya min gaskiya, me ya faru?
Dan Allah dan Annabi ka yi haƙuri, wallahi wannan ba halina ba ne. Da abin da na aikata saka ni aka yi, ba a san raina na aikata ba.
Wa ya sa ki? Nawa ya biya ki? Kuma me gaskiyar abin da ya faru?
Honorable, Allah ya taimake ka.
Amin.
Akwai wata baiwa Allah nan waje tana buƙatan ganin ka.
Kai. Ƙaridan wa maridan wa aliman wa hayyan, yanzu harkar 1000, 2000, 3000, 4000, 5000, har sai ka bari ma mutane sun zo sun gani, kai ba za ka iya yi ba.
Wannan yarinyar buƙatar ta tafi ƙarfin 1000 ko 5,000. Dan da 1000 ko 5,000 ne da ba zan zo in same ka ba.
Shikenan, tattauna da muke a kanta yanzu sai mu bari mu koma kanta.
A'a, honorable, dan Allah, tunda dai an ce wata ce ta ce ta shigo, a haƙuri ta shigo a gama abin da za a yi, ta kama hanya.
Baiwa Allah ne tana waje tana sharban kuka.
Je ka
yi haƙuri.
Amma in ta zo din, ni zan jira ta sai na
Ta je.
Zo kai ka kata. Sai an yi magana dan iska, ka je ka dinga nuna maita da kwalama.
Haba honorable, to Allah ya haƙuri.
Haka ne mana.
Inna lillahi wa inna, dan Allah ku taimake ni.
Ke nan ba yan kwana kwana ba ne a nan, bari a ce gobara ta tashi za mu kashe wuta. What do you mean? For what reason? How many books are there? I stop for that graduate. Have you seen with your case a friend my case? Faɗi kuɗin maganin dan Allah in irga in baki, dan Allah ki bar gurin da muna tattaunawa. Faɗi kuɗin maganin.
Naira 350,000 ne.
350? To.
350,000. 350,000? Wai naira 350 ko 350,000?
350, 350,000.
Shi ne kika zo nan saboda ga ɗan ramatin awaki ya ɗauki kuɗi 350,000 ya baki, tunda daga Tudun Bojuwa aka yaye ni.
Ina honorable.
Kin yi kaɗa, kin yi tsararo, kin yi tsiriri.
A'a, shi Allah da iko yake.
Haka ne.
Tsaya mai zabo. Shi lamarin Ubangiji fa haka yake. Sai ya je kuma baka mafita.
Yayi, yayi. Yarinya, za a baki wannan kuɗi. Wannan kuɗi 350,000 za a baki. Amma za ki aikin wannan kuɗi da wannan sharaɗin, amma da sharaɗi za ki aikin wannan kuɗi.
To na gode. Duk abin da kuka sani insha Allah zan yi. In dai zan samu.
Allah sarki kai. Ta ce ko me ake so ta yi za ta yi.
Duk Allah, duk Allah, Your Excellency, ni abin da nake so ka fahimta. Wannan mafita ce ba a gurinka.
Haka ne.
Ina kake? Ba ciya ta 350 ba? To inda hali ba ta 500 sai a sha magani da sauran.
500? Ta ce 350,000.
500,000 za ka bata. 350 a yi wancan maganin larura. Ɗari kuma da hamsin?
An gama. 500.
Yi wallahi.
500,000 za a baki ki je ki wannan aikin da na gaya miki. Abin da nake so nake. Yayi haka ko bai ba? Na taba ka da alfiri. Yayi ko bai ba? Ɗakin ma da za ku shiga, ni ina da ɗakin, ni zan dama akwai ɗakin da nake ɗan yin karatuttuka, da haka sai in ba ku a nan sai ki amfani da shi. Kuɗin ki a hannu na kadan ba a dala.
To, na gode.
Tare hawaye. Ba kai, Allah sarki, tausayinta ya kama ni wallahi. Don haka je ki jira ina zuwa. Eh, ki ban minti 10, je ki jira ina zuwa. Allah sarki, wannan ma sai mun canja human leader, wannan za mu da ita shugabar mata, wallahi ita za a ba human leader.
In ta yi wannan aikin?
Eh. Wannan ita za a ba human leader.
To amma na ga ce Umar nan ka canja waccan.
Wace mata ka kuma canja ta.
To in ta yi ƙwazo fa.
Ita kuma duk kai da an matsayi ka ce canja woman leader. To shi kuma shugaban samari fa.
Ba ruwan da ya haɗa mu da shi youth leader ba.
A'a.
Wallahi ba ruwana da youth leader.
Shugaban samari shi kuma
Ya sha zuwa cici mutuncin mutane ma iya karaɗanci fa yake yi a gurin magauta na. Ce ta tsiga ai wani rabin mai zabo ya makale a kujera kamar ta gado. Kaji dan iska mutumin da da ƙyar muka kwato shi.
Ai shikenan.
A.
Wallahi ba da son raina na aikata hakan ba, saboda rashin lafiyar mahaifiyata ne.
Yanzu abu ɗaya nake so ki min. Zan miki bidiyo yanzu. Ki faɗi gaskiyar abin da ya faru. Wannan bidiyon shi zai wanke Hafiz daga zargin da mutane suke masa. Ke kuma ya wanke ki a wajen Allah.
Kana ɗaya daga cikin waɗanda suka tara wannan wuri. Za ka iya gaya mana abin da ya faru?
Kalli ya kamata da
Wallahi kam.
Kaga mutumin banza a zai tsine masa ake ko?
To ai dama an ce ƙarshen alawa ƙasa, gwara da asirin sa ya tonu.
Ai ni na gode wa Allah da ya samu zaɓe shi ba, da tuni mun tuna fasiki mazinaci na zaɓen mu.
Wallahi kuwa, ai ni ina ga addu'o'in da muke yi ne. Yana da kyau ku riƙa yin addu'a kafin ku zaɓi mutum. Ta irin haka ne munanan halayensu za su bayyana.
Allah ya samu dace.
Amin. Wannan abu bai daɗi ba.
Kai.
Assalamu alaikum jama'a. Sunana Indo, wacce ake zargin Hafizu Manomi ya ci zarafina. Magana ta gaskiya, wannan abun da ake zargin ya faru bai faru ba, sharri aka masa. Maganar gaskiya, wannan abin da ake zarginsa da shi bai aikata ba, sharri na masa. Na je wajen Talle Mai Zabo da mai gari da neman taimako akan mahaifiyata ba ta da lafiya. Shine suka yi alkawarin za su bani kuɗin da za a yi wa mahaifiyata aiki, amma da sharaɗin sai na yi wa Hafizu ƙazafin yi min fyaɗe. Shine na haɗu da shi a hanya, na ce don Allah ya taimaka min, mahaifiyata ba ta da lafiya. Shine ya biyo ni muka tafi gida. Muna zuwa gidan shine na rufe ƙofa, na yi ihu, na ce gashi nan zai mun fyaɗe. Abin da ake zarginsa da shi kuma abin da na faɗa ba gaskiya ba ne. Ni ce duk na aikata haka, amma ba da son raina ba. Wannan shine abin da ya faru. Amma ina roƙon al'umma don Allah su yafe min, saboda wannan ba halina ba ne. Dole ce ta sa na aikata hakan.
Ki daina kuka. Ni kaina kin ga labarin ya taɓa ni. Ki kwantar da hankalinki. Kin sauke nauyin Allah. Kin sauke nauyin al'umma. Insha Allah ba abin da zai faru da ke. Allah zai kare ki. Wannan gaskiyar da kika faɗa kawai ita za ta fitar da ke. Ki haƙuri.
Dalla malam ka bani.
Kana ji abokina, kada kai saurin yagewa tunda kaga abin nan yawo yake ba a tabbatar ba. Mutumin nan kowa ya san mutumin kirki ne a garin nan. Tana iya shari aka yi mashi.
Wani shari dalla? Ga bidiyo na gani ra'ayi ra'ayi zaka ce mun shari? Kai ba ga bidiyon ba?
Siyasa fa.
Kai ba wani siyasa malam, mutumin banza ne wannan. Kai wallahi ba wani dalla can kai malam, wallahi sai na yage. Ba ma yi wallahi, ba ma yi wallahi. Ba ma yi, ba ma yi wallahi. Wallahi ba ma yi.
Ba ma yi wallahi.
Ba ma yi Wallahi ba ma yi.
Ba ma yi.
Ba ma yi wallahi.
Sai zo na yaudara mu da fuska irin ta mu ne.
Lantana, in gandi.
Komai ya tsaya. Amma gashi na fito na ga ke, me kike ne, video call?
Premium Data Sub.
Premium Data Sub?
Oh, duba ga sun shiga.
Nayi data nan ta fito in biya su, abin yaƙi, amma kai daga zuwa ka biya ha ka gama zaka tafi.
Kaga da wannan application din muke amfani muke siyan data. Ga sauƙi ga kuma biyan buƙata.
Fure premi uma da a data da a ta data a suba asubaki kenan.
Premium Data Sub za ka iya saukewa akan iPhone ko Android. Application ne ga sauƙi ga biyan buƙata.
Ku sauke application na Premium Data Sub ku mori data.
Ga masu buƙatar API documentation, ku garzayo Premium Data Sub, za ku iya sa ma kanku farashi da kanku. Sannan Premium Data Sub muna da sabon tsari wanda za ku samu unlimited data a ₦10,000 kacal ko ƙasa da haka.
A'a, na tura maka mana.
Sweetheart, dinner is ready.
Na ƙoshi.
Oh, lunch ya ready.
Thank you.
Daga lokacin na tabbatar farin cikin gidana ya samu matsala, take na fara bibiyar mijina. Aiko shi ya kai ni har gurin da na gano sirrin. Ba mijina kaɗai ba, sauran maza ma can suka tare. Duk dalilin.
ZNY Kori shi yake kawo su?
Kwarai kuwa, ZNY Kori shine sirrin girki na da yasa suke cincirin da wajen cin abinci na.
Daga jin sunan ZNY Kori, na ce an nuna wa kurciya baka, kai tsaye kasuwa na zarce na yau babban oda.
Gidan gabaki ɗaya ya gauraye da kamshi. Kin gano sirrin kenan.
Dole ne na nemo abin da zai faranta wa mijina rai. Daga yadda na ga mijina yana kai loma yana farin ciki, na ce lallai farin cikin gidana ya dawo.
Sinadarin ZNY Curry.
Mai daɗin ɗanɗano da kuma ƙamshi mai gamsarwa.
Saka farin ciki a gidaje da guraren masu sai da abinci.
Masoya product ɗinmu Hips Ultra Shine Formula na gida Najeriya da na waje, Assalamu alaikum. Kamar yadda kuka sani, Muhibs Ultra Shine Formula gida ne na magungunan gargajiya kamar maganin sanyi, maganin istimina'i, hypertension, diabetes wato shuga kenan, da sauran magunguna. Sannan in aka koma ɓangaren fata, skin care kenan, ba a bar mu a baya ba. Muna sayar da turarurrukan wuta, muna sayar da maganin silimi, muna sayar da maganin support da attack, wato mata waɗanda suka shayar kenan suna so su gyara, muna da maganinku. Sannan muna da turarurrukan wuta, muna da su humura, muna sai da kayan kicin. Angwaye, ina kuke? Ku zo Muhibs Ultra Shine Formula mu haɗa muku lefe. Uwayen amarya kuma, kayan kicin kowane iri kuke so akwai, akwai hijabai, akwai dogayen riguna, akwai mayafai made in Nigeria. Kar ku manta masoyanmu, Muhibbat Abdulsalam yar mun gada ce. Mu da kanmu muke haɗa magungunanmu da kanmu, hatta skin care da kaina nake haɗawa. Turaren wuta da humra ma ba a banna a baya ba, saboda ni maganin gargajiya gadon sa ne gurin mahaifiyata, Allah ya ji kanta da gafara. Mu muke haɗa komai da komai a gida da kanmu, kuma alhamdulillah duk wanda ya siya yana dacewa. Idan muka koma ɓangaren kayan gyaran aure kuma, wato ina nufin muna da kayan mata, muna da kayan maza na gyaran azarum original gidigangon wanda da kaina na haɗa. Itatuwanmu na Yarbawa, ale, tanko tanko, gbangban, sukuronje, name it, a Muhibs Ultra Shine Formula. Muhibs Ultra Shine Formula mun kware a online business. Ana samun mu akan WhatsApp da namban da za ku gani akan screen. Babu inda kayan mu baya zuwa, nationwide ne, Najeriya ne da wajen garin Najeriya. Mun gode. Name it, Muhibs Ultra Shine Formula ta ku ce a koda yaushe. Taken mu, ku bulbulo mana kuɗi, mu bulbula muku kaya. Mun gode.
Ba su ganin daraja ta mutane, jikokin mai gari sun buwayi kowa, jikokin mai gari ba su gudun taro rigima, jikoki, jikoki, jikokin mai gari. Barde sa'a dai barde, barde gafara ga barde, barde, barde.
Sa'a ne barde, ko ku nutsu ko ku yi karo da barde. Jikokin mai gari fa sun taɓa barde. Ga barde nan oh, ga barde nan oh. Sadiya da Ado lauje a cikin naɗi. Ba ta son Ado kuma ta gaza tabbaɗi. Ado karfa ne ko ina cikin gari. Ko me yayi baya iya ya burge 'yan gari. Sadiya ta faɗa.